Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Hamza El Mustapha ya bayyana cewa har yanzu yana da bidiyon rasuwar Janar Sani Abacha. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Hamza Al Mustapha, tsohon menjon rundunar soji kuma tsohon babban jami'in tsaron marigayi shugaban mulkin soja Janar Sani Abacha, ya yi watsi da ikirarin da wani tsohon jami'in hukumar tsaron farin kaya ta DSS ya yi a cikin wani sabon littafinsa, yana mai cewa bidiyon da ke hannunsa ya nuna gaskiya yadda Abacha ya mutu, kamar yadda ya bayyana cewa ya mutu yayin jima'i. Al-Mustapha ya bayyana hakan ne a ranar Asabar yayin da yake zantawa da manema labarai a taron tunawa da marigayi Janar Hassan Usman Katsina wadda aka gudanar a Arewa House da ke Kaduna. Kalaman nasa sun biyo bayan wallafar littafin tarihin rayuwar mai suna The Shadow Warriors, wadda tsohon mataimakin daraktan DSS Dennis Amachree ya rubuta. Amachree ya yi aiki a lokacin mulkin Janar Abacha, kuma littafin ya ƙunshi yadda ya ce abubuwa suka faru kafin rasuwar Abacha a ranar 8 ga watan Yunin 1998. Sai dai El-Mustapha ya yi watsi da bayanan da ke cikin littafin, yana zargin cewa wasu mutane ne suka karfafi Amachree ya rubuta abin da ya kira kirkirarren tarihi da ba gaskiya ba. "Wasu ne suka sa yaro ya rubuta waɗannan karyoyi. Ina da dukkan bidiyoyi CCTV da abin da ya faru a hannuna, saboda haka abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne, in ji Al-Mustapha. Ya ƙara da cewa bidiyoyi da yake da shi zai iya karyata zarge-zargen Amachree, amma bai bayyana cikakken abin da bidiyon ya kunsa ba, kuma bai ce ko zai fitar da shi ba ga jama'a. "Ku yi watsi da karyoyinsa, ba daidai ba ne a ringa faɗin irin waɗannan maganganu game da mutumin da ya rasu, in ji shi. Janar Sani Abacha ya karɓi mulki ne ta hanyar juyin mulki a ranar 17 ga watan Nuwamban 1993, kuma ya ci gaba da mulkin Najeriya har zuwa rasuwarsa a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. A lokacin gwamnatin tarayya ta sanar da mutuwar ne sakamakon rashin lafiya kwasam, amma har yanzu yadda rasuwarsa ta faru na ci gaba da kasancewa ɗaya daga cikin manyan batutuwa da ake ta cece-kuce a tarihin siyasar Najeriya, inda jami'an soji da na tsaro, diflomasiyya da 'yan siyasa suka ringa bayar da bayanai mabambanta tsawon shekaru. Al-Mustapha, wadda ya kasance ɗaya daga cikin na hannun daman Abacha, ya sha bayyana cewa yana kin amincewa da zarge-zarge da yake ganin suna ɓata sunan marigayin da kuma jami'an gwamnatinsa. Bayan rasuwar Abacha, an kama Al-Mustapha a shekarar 1999 tare da gurfanar da shi a gaban kotu bisa zargin yunƙurin kashe fitaccen ɗan jarida Alex Ibru da kuma kisan Kudirat Abiola, matar marigayi Chief Moshood Abiola, wadda aka yi imani ya lashe zaɓen shugaban ƙasa a ranar 12 ga watan Yuni na shekarar 1993. Ya shafe fiye da shekaru 10 a tsare kafin kotun ɗaukaka ƙara ta wanke shi tare da sallamarsa daga dukkanin tuhume-tuhume a shekarar 2013. Tun bayan samun 'yancinsa, Al-Mustapha ya ci gaba da kare gwamnatin Abacha, yana mai cewa yawancin zarge-zargen da ake yi wa marigayin shugaban mulkin soja da jami'an gwamnatinsa sun samo asali ne daga siyasa da kuma ba su da hujjojin ingantattu. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.